أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. صب عما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, inda yau muna Asabar 22 ga watan Zulqa'da, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiyya. A yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka ainihin aiko. Kamar yadda muka saba faɗa, duk wanda ya ji an kwana biyu ba a ga tambayan shi ba, to kila rubutun ne ba a gane ba, sai a ƙara rubuto wata tambayar. Kamar yadda muka saba, yau ma akwai takaddu kaman guda uku. Sai dai takaddan farko tana ɗauke da tambayoyi kusan guda 12 wanda za mu fara da ita insha Allahu. Mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum. Tambaya na farko ya ce, shin malam, ruwa ko jinin da ke fita wa mace kafin ko lokacin haihuwa zai hana ta sallah? In mai tambaya yana bibiyan mu, mun amsa irin wannan tambayan ina ga sati 2 da suka wuce ma, ba bai yi nisa ba. Wanda malamai sun kasu kashi biyu, ce akwai malaman da suke gani shi jinin haihuwa, jinin nifasi, jinin biki baya farawa sai lokacin da aka yi haihuwa, sai an yi haihuwan sannan zai fara. Wasu malamai kuma suka ce a'a, kwana ɗaya kwana biyu kafin haihuwa idan mace ta ga ruwa na fita daga jikinta, sai ta duba ta ga wanne ya fi yawa. In akwai jini a ciki, to jinin ne ya fi yawa ko ruwan ne ya fi yawa? In jinin ne ya fi yawa, to za ta aje sallah, za ta aje azumi, za ta aje sauran ibadunta kwana ɗaya kwana biyu kafin haihuwa. Idan kuma ruwan ne kawai yake zuba, wannan bayi da wani illa, wannan ba za a kira shi jinin haihuwa ba, alama ne na haihuwa. Don haka ba zai hana ta azumi ba, ba zai hana ta sallah ba. In za ta iya duka, za ta yi sallolinta, za ta yi azuminta, ko da wannan ruwan yana fita, in dai ba jinin ba ne ya rinjaye a ciki, to babu matsala. Wannan istihada ne, jinin ciwo ne wannan. Insha Allah wannan shine fatawan da malamai suka bayar, wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu, ya ce shin tana iya yin azumi? Ko in tana azumi ya za ta yi? A za ta ci gaba da azuminta in dai ba jinin ba ne ya rinjaya. Za ta yi sallah, za ta yi azumi insha Allah. Wannan ba zai taɓa azuminta ba, ba zai taɓa sallanta ba. Kaga yana daga cikin kuskuren da mata da yawa suke yi, wannan ruwan yana fara fita musu sai su daina sallah, su daina azumi in lokacin za su iya yi. To wannan baya hana yin sallah, sai dai idan jinin ne ya fi rinjaya. In jinin ne ya fi yawa, to shine za ta aje sallah, amma in ba jinin ba ne ya yawa, to ba za ta aje sallah ba. Kuma ko da ta yi sallah a haka, ba abin da zai shafi sallanta insha Allah. Haka in tana azumi ma, azumin yana nan. Sai tambaya ta uku, ce yaushe ne matafiyi zai fara kasaru? To matafiyi zai fara kasaru ne daga lokacin da ya bar garinsu, daga lokacin da ya ɗauki hanya, ya zama ya fita daga garin da yake, to daga lokacin ya halatta ya kasaru. Amma a cikin garin ba zai yi kasaru ba har sai ya fita wajen gari. In ya fita wajen gari, to shi ne kasaru ta kama shi, yanzu ya ɗauki hanya, ya zama sunan shi matafi. Amma idan yana cikin gari ba zai yi kasaru ba. Wannan shi ne. Sai tambaya ta huɗu, ta shin yana halatta na yi alwala alhali a jikina ko fatata akwai wani nau'i na maiko ko man shafawa? Eh, babu laifi. Bi ma'ana yana magana kenan ko da ya zuba ruwan, ruwan ba zai zauna ba. Ai ba dama ana so ruwan ya zauna ba ne. Almuhim shine ka wanke inda aka ce ka wanke, shine ibadar ai.
An ce ka wanke hannunka, ko da hannunka akwai mai ko ba komai, ka shafa mai, kila in ka zuba ruwa, ruwan ba zai zauna a jikinka ba. Dama ai ruwan ba zama zai yi a jikinka ba, ana so ya fita ne ma ruwan. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini idan ya fara alwala ba zai gama alwalan ba face duka zunubin da ya yi sai Allah Maɗaukakin sarki ya kankare su. Idan ya wanke hannun shi, kamar yadda hadisin Imamu Muslim ya nuna, idan ya wanke hannun shi to zunubin da ya taba da hannun shi yana zuba har zuwa ƙarshen ruwan da zai ɗiga daga cikin shi. To kaga wannan ya nuna ashe ruwan dama ba zama zai yi ba, ruwan zai fita. Ruwan yana ɗiga ne, yana tafiya ne, ba wai zai zauna a jikin mutum ba ne. Wannan babu laifi dan mutum ya yi alwala akwai mai a jikin shi ko wani maiko. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce zunubin mutum sai ya fita tare da ruwan da yake wankewa ko kuma tare da ɗigon ruwa na ƙarshe da zai sauka a jikin hannun shi. Haka in ya kuskura baki, zunuban da ya faɗa da bakinsa sun tafi tare da ruwan da ya zubar ko tare da ƙarshen ruwan da zai ɗigo daga bakin shi. Haka in ya shaƙa ya fyace, shi ma haka, duk wani abin da ya shaƙa na zunubi da hancin shi, Allah Maɗaukakin sarki sai ya fitar mishi da shi, ya yafe mishi. Haka in ya wanke fuska, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai kai ƙarshen alwalan shi ba face dukkan zunuban da ya yi ƙanana an kankare mishi su. Haka lokacin da ya zo yana sallah, shi ma lokacin da mutum ya zo yana sallah, lokacin da kai ruku'u, duk zunuban da kai suna zuba. Shi yasa ake so in za ka yi ruku'u, kai ruku'u da kyau, in za ka yi sujada, kai sujada da kyau. To almuhim, babu laifi, alwalan mutum tana nan. Dama abin da ake so shine ka wanke inda aka ce ka wanke. Idan ka wanke inda aka ce ka wanke, inda aka ce kai shafa, kai shafa a wurin, to shikenan alwala ta yi insha Allahu. Ko da akwai maiko a wurin, matuƙar ka wanke, wannan ba zai shafi alwalanka ba. Wallahu ta'ala alam. Sai tambaya ta biyar ce, shin ya musulmi mace ko namiji ya kamata ya dinga motsa jiki a musulunci, wato exercise kenan? Ce ya halatta musulmi namiji ko mace su motsa jiki, sai dai kuma ya wani irin kaya ne ya halatta su sa lokacin da za su yi haka din, shine abin da za a kiyaye. Idan mace ne, ta tabbata ta sa kaya wanda ya rufe jikinta, wanda ba za a ga al'auranta a waje ba, ta rufe jikinta, wannan babu laifi. Sannan ya zanto kuma ba cuɗanya tsakanin mata da maza, wanda haramun ne ikhtilat tsakanin mata da maza. Ya zanto inda za ta yi, ya zanto babu maza a wurin, babu maza a wurin. Sannan abu na gaba shine in namiji ne, shi ma haka ne hukuncin yake, kar ya haɗu da mata. Sannan ya sanya kayan da zai rufe jikin shi, ya sanya kayan da zai rufe jikin shi. Wannan shine, amma ba haramun ba ne a cikin addinin musulunci idan mutum ya motsa jiki. Wannan abu ne wanda ake so kullum, musamman maza ma, kar ka zama kamar mace kullum kana zaune a gida. Idan abin gudu ya tashi, kai ake so, yawa in wani abu ya faru, kai ake so ka tashi. Ba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah jarumi ne shi, to haka ake so namiji ya zama. Wata rana an ji wani ƙara a bayan garin Madina, duka sahabbai suka fito, kowa ya fito yana so ya je wurin. Su suna so su je wurin, kawai sai suka ga ga wani yana tahowa, ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Manzon Allah har ya tashi ya tafi, ya je ya ga menene, ya dawo. To haka ake son namiji. Don haka ya kamata a dinga motsa jiki, kar mutum ya dinga zama kamar mace, kamar mata ko yawwa, kar mutum ya zama kullum a cikin kasala. Ba a son namiji da kasala. Kaga in kana motsa jiki zaka dinga yin sallah sosai, zaka dinga ruku'u da kyau, zaka dinga sujada da kyau. Kaga in liman ya ja shafi 5 a sallah ba za ka gaji ba kenan, tunda ka saba motsa jiki. Ba za ka dinga cewa liman yana jan mu da yawa ba. Insha Allah. Sai tambaya ta shida, ya ce shin mutum zai iya yafewa ko rage lissafin gadonsa? Yana nufin idan mutum ga kasan da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mai zai samu a gado, zai iya yafewa? Eh, zai iya yafewa. Ko kuma ya ce kaza ya kamata a bani amma yanzu a bani kaza, ya kamata a bani 5,000 to amma yanzu a bani 1,000, babu laifi, ai haƙƙin shi ne. Kuma idan ya faɗa ya ce ya yafe, shi kenan, babu wani matsala insha Allah. Ko kuma ga abin da ya kamata a bashi sai ya rage, ya ce a'a, ni a bani kaza, ko kuma ku raba sauran, wannan babu laifi, zai samu lada akan haka ma, ba wani matsala insha Allah. Sai tambaya ta bakwai, ce shin a mutum ne ya rasu ya bar matarsa da ciki, bayan wasu kwanaki sai ɗan ya rasu, Kafin a raba gado, bi ma'ana kafin a haifi ɗan, yana cikin cikinta sai aka gane cewa ɗan ba shi da rai, to ya za a yi? Me matsayin gadon yaron? To ai dama ɗan da yake cikin ciki ba shi da gado, ana ƙaddarawa ne kawai har sai an haife shi a raye. Shine sharaɗin. Sharaɗin farko a haife shi a raye. To abin da yake nuna kuma an haife shi a raye, malamai suka ce ko dai ya yi kuka, inda a ce an haife shi ya yi kuka ko sau ɗaya ne, to yana da gadon mahaifinsa da ya rasu. Ko kuma a ji ya yi atishawa, ko a ji ya yi tari bayan an haife shi, ko kuma har a sai an shayar da shi ma sannan sai ya rasu, to wannan yana da gado. Amma in ba a samu wannan ba, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda Abi Huraira aka karbo daga gare shi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗa wanda yake cikin mahaifiyarsa ba shi da gado har sai ya yi kuka in an haife shi, har sai ya yi kuka. Shine la yarisu sabiyu hatta yastahilla. Wanda yake cikin ciki ba a ba shi gado har sai ya yi kuka, amma wurin rabon gadon za a kaddara. In ana sauri ne ba za a iya jira har sai ta haihu ba, to za a kaddara rabon gadon, za a kaddara shi. Musamman ma yanzu in cikin ya yi girma, za a iya ana scanning, yanzu za a iya gane namiji ne wannan ko mace ne ko kaza ko kaza. A yanzu akwai hanyoyi masu sauƙi da ake iya ganewa. Kaga duk wannan mai sauƙi ne. Amma ba shi gadon ya tabbata nashi har sai an haife shi tukunna ya yi kuka, kamar yadda hadisai da yawa suka ainihin tabbatar. Haka sharaɗin shine an yula da hayyan, a haife shi a raye. To shine wancan muka faɗa, malamai sai suka ce to ana tabbatar da rayuwar shi ne ta hanyar abu guda uku: ko ya kuka, ko ya atishawa, ko ya yi tari, ko kuma har sai an shayar da shi sai ya rasu, shine gadon ya tabbata nashi ne. Amma in ba haka ba, in an aje mishi wani kaso ne na gado, to yanzu sai a ɗauka sai a raba tunda ya rasu. Amma in dai ya zo a raye kafin ya rasu, to shine za a bashi wannan gado ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta takwas, shin zan iya yin alwala a bayan gida? Eh, za ka iya yin alwala a bayan gida, amma malamai mu na mazhaban Malikiya suka ce makaruhi ne, makaruhi ne mutum ya yi alwala a bayan gida, an kyamaci haka din. To amma kuma kaga yanayin da can da suka ba da wannan fatawar da yanayin yanzu daban. Yanda ake yin ban ɗaki a da ba haka ake yi a yanzu ba. Za ga yanzu ban ɗaki akwai tsafta, akwai ba wani matsala, za ka iya yin alwala ka fito. To amma a mazhabanmu na Malikiya sun tafi akan makaruhi ne. Makaruhi shine an kyamaci haka din, bi ma'ana in mutum yayi babu zunubi akai, babu wani laifi akai idan yayi. Amma kaga da yanda ake yin banɗaki din ba haka ake yanzu ba. Ta yi za ka iya yin alwalan kuma najasa ya fantsalan maka a jiki, amma yanzu kuma za ka ga ba haka ba ne. Banɗakin ana yin su a tsaftace, mutum har zai iya yin alwala babu wani damuwa, baya tunanin wani najasa ya taɓa shi. To amma in muka bi fatawa na mazhabanmu na Malikiya sai suka ce makaruhi ne, bi ma'ana an kyamace hakan, amma ba haramun ba ne. In mutum yayi ba za a ce mushi yayi laifi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta tara akan wannan takarda, ya ce menene hukuncin mutum ya riƙe fitsari ko bayan gida alhali yana sallah? Wannan kai tsaye a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana haka. Akwai hadisi na Imamu Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la salata bi hadarati da'am, babu sallah idan aka kawo abinci. Ga abinci an kawo, gashi an kira sallah, kuma gashi kana jin yunwa. Abin da ya kamata shine ka tsaya ka ci abinci a natse sai ka zo ka yi sallah. Me yasa? Kar ka rasa rukuni daga cikin rukunan sallah. Akwai abin da in ka rasa shi ka rasa sallan duka, shine at-tumanina, shine natsuwa. Idan babu natsuwa a sallar, to kaga babu sallah cikakkiya kenan, ko kuma ma mutum yana iya rasa ladan sallan gabaki ɗaya. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu yin sallah idan aka kawo abinci, bi ma'ana a fara cin abincin ka natsu tukunna, sannan sai ka zo ka tsaya a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Ba a so kana cikin sallan kuma kana tunanin abincinka da ka bari a gida, kaga an samu matsala kenan ai. To gwara ka fara cin abincinka. Sai ce wala wa huwa yudafi'ul akhbasan, ko kuma mutum yana sallah yana riƙe da kazanta guda biyu, yana jin bayan gida, sai ka in rasa sallan jam'i bari in fara yin sallah, to kayi kuskure.
Ko ina jin fitsari, ce ka ai in na tafi fitsarin kuma zan rasa jam'i, to kayi kuskure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana haka, kuma hakan ma zai iya cutar da lafiyanka ai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu sallah in aka halatto da abinci, bi ma'ana ka tsaya ka fara cin abincin ka natsu dan ka zo gaban Allah madaukakin sarki a natse. In mutum yana jin fitsari ko bayan gida ya fara gabatar da su tukunna kafin ya zo ya yi sallah. Wannan shine abin da ya fi insha Allah. Sai ce rafkannuwa, tambaya ta 10 ya ce rafkannuwa ya kama ni a sallah, amma sanda na koma gida sai na tuna, to ya zan yi? Shikenan sai kai kabbara ka kalli gabas, sai kai sujadan ka guda biyu. Sai kai sujada guda biyu, sai kai sallama, shikenan. Amma dai a mashaban mu na Malikiya suna gani idan kabaliya ne ya kama ka to babu sallan ka ta ɓaci in lokaci ya yi tsawo. Amma abin da ya fi shine mutum zai kabbara idan yana da alwala a wannan lokacin, sai kalli gabas ya kabbara ya wa'innan sujada guda biyu din, shikenan sai ya tashi ya ainihin yi sallama. Wallahu ta'ala a'lam. In yi haka kuma sallan shi tana nan insha Allah, ba sai ya sake ba. Amma a mazhaban mu na Malikiya suka ce in qabaliya ne, in lokacin yayi tsawo to zaka sake yin wannan sallah. Sai tambaya ta 11. Shin mace ya halatta ta yi family planning saboda ta huta don yin reno? Babu laifi idan ta yi haka ɗin. Shi yasa akwai abubuwa guda biyu ne: akwai tahdidun nasal, akwai tanzimun nasal. Akwai takaita haihuwa, akwai kuma tsarin haihuwa. Abubuwa guda biyu ne. Tahdidun nasal haramun ne, musulunci ya hana da ayoyi na Alkur'ani. Musulunci ya hana ce kai 'ya'ya guda biyu kawai za ka haifa, shikenan, ko guda uku kawai, ko guda biyar, ka ƙayyaje ma kanka. Wannan haramun ne, wannan haramun ne. Amma dan ba da tazaran haihuwa shine tanzimun nasal kenan, a ba da tazara dan kada ita mace ta dinga samun matsala ko wurin shayarwa ko wurin rainon yaron, to wannan babu laifi addinin musulunci. Ba da tazara babu laifi, amma takaitawa ka ce kai 'ya'ya kaza sun ishe ka shikenan, to wannan haramun ne a cikin addinin musulunci. Aya ta zo a cikin suratul An'am da suratu Isra'i wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta haka. Wannan irin ɗabi'u ne na jahilan farko wanda musulunci ya zo ya samu ana yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Ya zo ya tadda suna kashe 'ya'yansu mata, sai a binne su, su kuma 'ya'ya maza a kashe su. Duk suna yin wannan, suna kashe mata, suna kashe maza, amma sun fi kashe mata. Da musulunci ya zo sai ya hana haka. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa ma a cikin aya cewa shi wanda aka kashe ma za a tambaye shi. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Su wanda ake kashewa ba a so su zo duniya. Allah Maɗaukakin sarki ce wa'inda ake turbuɗewa, wa'inda ake kashewa, za a tambaye su wani zunubi kuka yi aka kashe ku. Kaga kenan in an tambayi wanda aka kashe, to shi kuma girman laifin wanda ya yi fa, kaga akwai babban laifi kenan. Sannan aya a cikin Alkur'ani, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la taqtulu auladakum min imlaqin, kar ku kashe 'ya'yayenku saboda jin tsoron talauci. Kaga cikin suratul An'ami Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi haka, yace nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke azurta ku kuma muke azurta 'ya'yan. Mu muke ba ku abincin da za ku ba su, ku kanku iyaye mu muke azurta ku, su ma 'ya'yan mu muke azurta su. Haka nan a cikin suratu Isra'i Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Kaga a can sai ce saboda jin tsoron talauci. Sai ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke ainihin azurta su da ku iyayen duka. To kaga wannan sai malamai suka ce da wannan shine yake nuna cewa taƙaita haihuwa, ka ce ‘ya'ya kaza shine tahdidun nasal, wannan haramun ne. Amma tanzimun nasal, ba da tazaran haihuwa, wannan babu laifi in an yi haka. Wallahu ta'ala a'lam. A sai tambaya ta ƙarshe, tambaya ta 12 a wannan takarda, ce wanda bai da hali Zai iya hidima da dukiyar magada daga cikin dukiyarsu, bi ma'ana an ba shi kulawa da dukiyar maraya, to ba shi da hali, to zai iya amfani da dukiyar maraya. To wannan ai aya a cikin suratul nisa'i ta gaya mana haka ko? Cewa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Allah madaukakin sarki yake cewa duk wanda aka bashi kulawa da dukiyar maraya, yana juya mushi ko yana kasuwanci ko yana wani abu, in mawadaci ne shi to falyasta'fif, ya kame daga cin dukiyar maraya, ya kame daga tabawa, yayi haƙuri, Allah madaukakin sarki zai bashi lada tunda shi ya wadata, baya da buƙata a cikin dukiyar maraya. Amma wa man kana faqiran, wanda ya kasance shi talaka ne, falyakul bil ma'ruf, to babu laifi dan yana kasuwanci a cikin dukiyar maraya, babu laifi dan yana ɗaukan wani abu yana amfani da shi, saboda shi ne tsaye akan dukiyar, shi yake juyawa, shi ake samo riba, ake kaza ake kaza. To babu laifi dan yayi amfani da wani abu daga cikin dukiyar. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin nuna a cikin aya a cikin suratul nisa'i. Sai dai kuma duk da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mutum ya ci, sai ce falyakul bil ma'ruf, ya ci daga cikin dukiyar amma kyakkyawan ci, ba ɗiba da yawa ba, ba handame dukiyar ba. Kaga in mutum ya handame kuma akwai aya a gaba, shi yasa Allah madaukakin sarki da ya haka sai ya kawo aya, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Lallai wanda yake cin dukiyar maraya zulman da zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, lallai suna cin wuta ne a cikin cikinsu, wasa yaslauna sa'ira. Allah madaukakin sarki ya ce wallahi da sannu, kaga Allah ya ce wasa yaslauna, suna mutuwa kenan wuta za ta fara cin su. Yana mutuwa wanda yake cin dukiyar maraya, tun daga kabarin shi wuta za ta fara, da sannu za su shiga wata wuta wacce take mai huruwa. To kaga shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya maka kaidi, sai ya ce wanda ya kasance mawadaci to ya kame daga dukiyar, amma wanda ya kasance talaka ne to falyakul bil ma'ruf. Kada ya kamata yayi amfani da 10,000 ne sai ya ɗau 20,000, kada ya kamata yayi amfani da 50,000 ne sai ya ɗauki 100,000. Kaga wannan bai yi adalci ba. To falyakul bil ma'ruf, ya ci amma kyakkyawan ɗiban dukiya ko kyakkyawan amfani da dukiyar maraya. Allah maɗauke sarki ya samu dace. Sai takarda ta biyu, ita ma tana kunshe da tambayoyi guda biyu. Ce assalamu alaikum malam, ina son a mun ƙarin bayani akan wanda yake so ya yi layya. An ce ba a so ya cire farce ko wani gashi a jikin shi, amma na ji wasu suna cewa ba haka ba ne. Malam da Allah a mun bayani. To haka ne, akwai sabanin malamai akai, amma abin da ya fi shine akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce ya tabbatar da haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa iza dakhala al-ashru, idan aka shiga 10 na Zulhijja, wa arada ahadukum an yadahha, kuma ɗaya daga cikin ku yana nufin yayi layya, fala yamussa min sha'rihi aw min basharatihi shay. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kana nufin kai layya, to ba a so ka cire wani abu daga cikin gashinka ko ka taɓa wani abu daga cikin farcenka. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya nuna haka. Kuma hikimar hakan shine dan mutum ya ainihin yi koyi da waɗanda suke can suna aikin hajji a garin Makka. Shi yasa sai aka hana mutum ya cire wani abu na gashin shi ko ya cire wani abu na farcen shi. To amma menene hukuncin shi? Hukuncin shi wajibi ne ko makaruhi ne? To shine malamai suka yi saɓani daban-daban. Wasu suna gani haramun ne, in ka cire kayi zunubi, in ka cire da gangan kayi zunubi, saboda Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce kar ka cire. Hadisin hani ne, shi kuma hani in ba abin da ya rage mushi ƙarfi yana hukunta haramci ne. Ce annahayu mujarradun anil qarina yaktadi tahrim. In Allah ya yi hani ko Annabi sallallahu alaihi sallama, in ba abin da ya rage ma wannan hanin ƙarfi to yana hukuntar da haramun ne. Kenan aka ce kakkai sai kai kayi haramun. Shi kuma haramun shine in mutum ya aikata shi akwai zunubi, in ya bar shi kuma akwai lada.
To hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ummu Salma, yake cewa iza dakhalatil ashru, in watan Zulhijja ya shiga, wannan kwana 10 sun shiga, wanda kwana 10 ne masu muhimmanci, wanda Allah Maɗaukakin sarki saboda mahimmancin su ma yayi rantsuwa da su, ko ya ce wal fajr, sai ce wa layalin ashr, da kwanaki 10 na ainihin Zulhijja. Ya ce wa arada ahadukum an yudahha, ɗaya daga cikin ku yana nufin yayi layya, fala ya massa min sha'rihi wa basharihi shay, kai ya taba wani abu a jikin jikin shi ko a jikin fatan shi, kar ya cira farce, kar ya ainihin aske gashin shi. To amma wa qad ikhtalafa al ulama fi man dakhalat alaihi ashru zulhijja wa huwa yuridu an yudahha. Malamai sun yi saɓani game da wannan kwanakin suka zo kuma yana so ya ainihin yi layya. Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka tafi akan makaruhi ne, cewa an kyamaci hakan. Kuma ɗazu mun yi bayani abin da ake kira makaruhi. Makaruhi shine in ka bar abun akwai lada, in ka yi kuma babu wani zunubi, shine makaruhi. Walaisa muharrama, suka ce ba haramun ba ne. Wannan shine magana na farko. Wasu kuma malaman suka tafi kaman a Hanafiya, suka ce masu ba makaruhi ba ne a wurinsu, mashaban Abu Hanifa. To wasu malamai kuma suka ce a'a, haramun ne kai tsaye, saboda wannan hadisi da muka karanta, hadisin Ummu Salma wanda Imamu Muslim ya rawaito. Suka ce a'a, mutum ba zai cire ba. To abinda ya kamata shine mutum kar ya cire wani abu na jikin shi din har sai lokacin da ya yanka ragon layyan shi. Wannan shi yafi, wannan shine mutum kuma zai samu lada cikakke, sai ya fita daga cikin sabanin malamai da suka yi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ayi, kuma hadisin ingantacce ne, to kar ka yi kawai, shine yafi zaman lafiya. Amma ba sanin ko haramun ba ne ko makaruhi ba ne ko kaza ko kaza. Abinda mutum ya fi shine kar yayi din, tunda an ce a kar yayi. To wannan shine bayani wanda ya fi inganci, cewa kar mutum ya cire din. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu a wannan takaddar. Shi assalamu alaikum. Malam, idan mutum ya rasu ana bin sa bashi, yaushe ya kamata a biya masa? Kafin a yi jana'izarsa ne ko kuma sai an yi jana'izarsa? Wannan tambaya ce mai mahimmanci, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a farkon musulunci din, in aka kawo gawa, farkon abin da yake fara tambaya cewa ana bin shi bashi. In ana bin shi bashi sai ya ce sallu ala akhikum, ku yi ma dan uwanku sallah, ba zan mai sallah ba. Wannan yake nuna mana ana son ai gaggawa wurin biya ma mamaci bashi. Kenan in akwai halin yin haka kafin a mai janaza din za a iya, to sai a biya mushi. In kuma babu laifi, in kuma ba za a iya ba, to ana so din ana kai shi a ranan a yi ƙoƙari a biya bashi, kar a ɗauki dogon lokaci ba a biya ba, domin yana daga cikin haƙoƙin da suke rataye akan dukiyar mamaci kafin a raba gado. Akwai wasu haƙoƙi wanda wasu malaman suna cewa guda shida, wasu malaman suna kai shi ma har guda bakwai. Akwai alhuquq almuta'alliqa bitarika. Na farko akwai tajhiz, shine a cikin dukiyar shi ne za a ɗau abin da za a sai mai likkafani. Ba sai an jira na sadaka ba, a cikin dukiyar shi ne za a ɗauka a siyo mishi likkafani. Idan masu haƙa kabari sai an biya su, a cikin dukiyar shi ne za a ɗauka a biya. Idan motan da za ta ɗauke shi ta kai shi makabarta, in makaran ma da za a sa shi sai an yi haya, kai in ƙasan wurin ma da za a binne shi sai an siya, to duka a cikin dukiyar ne. Wannan shine haƙƙi na farko, shine tajhiz, yanda za a ainihin yi mai likkafani, a ainihin binne shi. To wannan shine haƙƙi na farko da yake cikin dukiyan shi. Sai haƙƙi na biyu kuma, bashin da yake rataye da dukiyan. Idan akwai wani abu da yake nashi ne amma ya ba da jingina, kaga ba haƙƙin shi ba ne kenan shi kaɗai, to duka wannan sai an cire. Sannan haƙƙi na uku shine bashi, bashin Allah Maɗaukakin sarki. Ana bin shi zakka bai bayar ba, ana bin shi kaza kaza bai bayar ba, ya taɓa yin alwashi zai ba da wani abu a dukiyar shi bai yi ba, wannan wajibi a cire. Sai abu na uku, sai bashin 'yan adam, ko abu na huɗu, bashin 'yan adam wanda suke bin shi bashi.
Dukkan wannan yana biyowa bayan kafin yana zuwa ne kafin a raba gado. Sai bashin da ake bin shi, shine tambaya mai tambaya yayi. Bashin da ake bin shi yana cikin haƙƙoƙin da suke rataye da dukiyan shi kafin raba gado. Raba gado shine can ƙarshe. To sai abu na biyar shine wasiyya. Sai an duba an ga bayan an biya mishi bashi ya bar wasiyya, ya bar wasiya ce a ba wane ko wane ko wane a cikin dukiyan shi. To in aka yi wannan na biyar, to sai na shida. Na shida shine sai raba gado. To kaga daga cikin haƙƙoƙin da yake rataye da ainihin dukiyan shine bashi. To in so samu ne za a iya biya mushi bashi kafin a je a binne shi, za a iya, sai a bayar. In kuma sai an dawo din ne, shine sai a tambaya wane ne ke bin shi bashi, sai a biya. Dan ba a son a jinkirta. Dan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tsoratar sosai game da bin bashi, game da mutum ya rasu ana bin shi bashi ba a biya mushi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta uku ce, assalamu alaikum, malam, Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Ya ce malam, mutum ne yana wani laifi, daga baya sai ya gane ya tuba. To yaya ya kamata ya nemi gafara da yafiya a wurin Allah Maɗaukakin sarki? Eh, sharuɗan tuba su masu sauƙi ne. Sharuɗan tuba masu sauƙi ne, musamman in laifin tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki ne, bai ratayu da haƙƙin ɗan adam ba. Inda matsala take in ya ratayu da haƙƙin ɗan adam. Amma in tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki ne, shine mutum ya bar yin saɓon, sannan kuma a zuciyar shi ya ƙulla niyya cewa ba zai koma ba. Shine wannan, ya daina saɓon, ya ƙulla niyya ba zai koma ba, kuma yayi nadama, to me yasa na yi kaza, me yasa na yi kaza, me yasa na yi kaza? Ya zauna shi kadai yayi tunanin laifin da yake yi, yayi tunanin mutuwan shi, ya kai ziyara makabarta ya ga ga mutane nan a kwance wanda ba za su dawo ba, kuma shikenan ya yi tunanin shi ma a ranar za a iya kai shi wurin. Shine yayi nadaman laifin da yayi. To wannan su ne sharuɗan tuba kawai. Sannan sai ya nemi gafaran Ubangiji, kuma ya ta neman gafara, ya ta istighfari. Sannan idan yana tare da wasu abokai wanda suke yin wannan sabon, to sai ya nisance su, sai ya ƙaurace musu, ya daina zama da su, sai ya zaɓi mutanen kirki wanda ba sa saɓon Allah. Domin yana daga cikin nau'i na hijira. Hijira ya kasu kashi uku: akwai hijratul amal, akwai hijratul amil, akwai hijratul makan. Hijratul amal shine ka ƙaurace ma aikin sabo, kamar mai tambaya ya ce ya gane laifi ne sai ya daina, ya ƙaurace ma wannan sabon. To abu na biyu da ya kamata ya kuma, in yana tare da wasu da suke yin sabon, to ya ƙaurace musu, ya nisance su, ya nisance su. Shine hijratul amil, ƙaurace ma mai yin aikin sabo. In kai baka yi, ka ƙaurace mushi, kar ka dinga zama tare da shi, wata rana sai ya jefa ka kai ma ka yi sabo. To tun da kai ka gane, sai ka daina zama da su, su ma kuma kai musu addu'a Allah ya sa su gane su daina yin laifin. Wannan yana daga cin abin da zai taimaki mutum. Sannan mutum ya ta istighfari, ya ta zama wurin mutanen kirki, ya kiyaye salloli, sannan ya dinga addu'a. Tunda tambaya na biyu ma ya ce kuma malam a taimake ni da addu'a da zan dinga yi idan dan in nisanci saɓon. To addu'a suna da yawa addu'o'i. Kaga akwai addu'an da muka karanta jiya da muka yi huduba game da istighfari, neman gafaran Allah yana janyo albarka da arziki kuma yana tunkuɗa bala'i. To kai ta istighfari. Muka kawo hadisin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya manzon Allah, allimni du'aan ad'u biha ko ad'u bihi fi salati. Ya manzon Allah, ka koya min wata addu'a wanda in ina sallah zan dinga yin wannan addu'ar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Ababakar, ka dinga cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira. Shi ya Ubangiji, na zalunci kai na zalunci mai yawa. Kaga akwai zalunci na sabon Allah, akwai zalunci na shirka, zalunci na zunubi. Shi ya Ubangiji, na zalunci kai na zalunci mai yawa. Wala yaghfir zunuba illa anta, kuma babu mai gafarta zunubi sai dai kai. Faghfir li maghfiratan min indik, ya Allah kai min wata irin gafara ta musamman daga wurinka. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, babu mai gafarta zunubi sai dai kai. Sannan yawaita astaghfirullah, astaghfirullah yana da kyau. Yawaita yin istighfari, kiyaye sallolin farillai akan lokaci, duk wannan yakan sa mutum ya nisanci sabon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace.
Wannan su ne iya takaddun da suka zo, sai ga wasu ko. Na'am. Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Malam, ni ne na yi sallan magariba a wani masallaci, sai na zo wani masallacin domin yin sallan isha'i, sai na tadda za su haɗa sallah magariba da isha. Shin zan bi su ne domin yin sallan isha? Eh, za ka bi su ne. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta magariban ma, inda a ce a unguwan naku kayi magariba sai ka zo ka tadda suna magariba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bi kai sallah. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna sallah, sai ya ji shigowar mutane guda biyu, sai suka zauna a bayan masallaci. Da aka idar da sallah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira su, ya ce me yasa ba ku bi mu sallah ba? Sai suka ce ya manzon Allah, mun yi sallah a unguwanninmu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga yau in kuka zo kuka tadda liman yana sallah ku bi shi, sai ta zama muku nafila. To wannan yake nuna cewa ashe in ka zo din zaka iya bi, babu laifi insha Allah. Eh, babu laifi. Amma ba fa ka zo ba ne dan kai ishan, dan kila masallacin ku ba a hada sallah, su suna gani hada sallah laifi ne. Eh, to sai ba su hada sallah ba, sai ka ga wani masallaci kuma za a hada sallah sai ka rugo. A'a, ba a yin haka. A'a, ka zo ne sai ka tadda za su isha'in, to babu laifi sai ka yi. Eh, dan kaga wasu suna gani babban zunubi ne a hada sallah. Eh, to mu kuma mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a hada. Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada sallah kuma ya ce a hada in akwai alamun hadawa din. Tsoro yana sa a hada sallah, zafi, tsananin zafi yana sa a hada sallah, tsananin sanyi yana sa a hada sallah, ruwan sama yana sa a hada sallah. In muka koma cikin Mukhtasarul Khalil ma yake cewa ruwan saman wanda ake sa ran zai zubo da ruwa ko bai zubo ba za a iya hada sallah, babu laifi, babu laifi. To babu laifi in ya bi, saboda wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu daga yanzu in kun zo kun tadda ana sallah to ku bi wannan sallah, ku bi wannan sallah din, kar ku zauna, sai ku bi. To kaga tunda ka zo kai ma ka tadda, ka so ka zo kai isha'i a masallaci sai kuma ka zo ka ga ana hada sallah, to babu laifi dan ka bi insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Ce assalamu alaikum. Ce akwai laifi ga magidanci mai mata uku ya ɗauki ɗaya daga cikinsu zuwa garin da yake zaune yana aiki? Yana da damar ya zaɓi ɗaya ya je da ita garin da yake aiki sai ya bar sauran, ko kuwa sai ya riƙa canzawa ne? Eh, sai ya riƙa canzawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in zai yi tafiya ƙuri'a yake a tsakanin matan shi, sai ya ƙuri'a, duk wanda ƙuri'a ya faɗa kanta da ita za a tafi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Dan haka a wani hadisi na tafiya sai ka ji an ce Ummu Salma, a wani hadisin sai ka ji an ce Nana Aisha. Kaga yana yin ƙuri'a ne tsakanin matan shi, wacce ƙuri'a ya faɗa kanta sai ainihin a tafi da ita. Wannan shine adalci. Allahumma sai dai in kun zauna kun tattauna kun fahimci juna tsakaninka da kai da su, suka yadda cewa a tafi da wance, shikenan baka da matsala. Suka yadda cewa a tafi da wance. In ba haka ba akwai rashin adalci a tafi da guda ɗaya su sauran a ba su. Sai dai in su ne suka amince, to kuma wannan wani babi ne daban, sun amince babu laifi wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Amma in ba haka ba, ko dai kowace a dinga tafiya da ita, ce wancan za ta je ta yi kwana kaza ko wata kaza, in wannan ta dawo ta je ta yi kwana kaza ko wata, shi ma din sai ka zauna da su kun tattauna. Almuslimuna ala shurutihim. Sai kun zauna kun tattauna, eh, waccan za ta je ta yi kwana kaza ta dawo, wannan za ta je, wannan za ta je. In kuma su ne suka ce shikenan waccan ta je, shikenan. Wannan kuma babi ne na ainihin zama a fahimci juna, kuma abin da aka yanke hukunci shine shari'a ta yadda da shi. Ai kamar rabon kwana ne, babu wani hadisi ko aya da ya nuna rabon kwana, amma kuma daga ran da kuka raba, daga ranan kuma ya zama shari'a, ya zama hukunci. Inda za ku zauna kai da matanku ku tattauna ku ce kowa kwana ɗaɗɗaya za a yi, ko kwana biyu, ko uku uku, ko huɗu huɗu, to ya zama shari'a har a wurin Allah. In ka ɗauki kwanan wata ka kai ma wata, to Allah maɗaukin sarki zai kama ka. In kuka zauna zama ake sai a tattauna, yanzu kwana nawa nawa.
Tafiyan nan da za a yi, wata nawa nawa za a dinga yi? Wace ce za ta zo ta yi wata ɗaya, wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo? Ko kuma a'a, za mu yi ƙuri'a ne, wacce ta ɗauki ƙuri'an da ita za a tafi. Wannan kuma sai ku yi shawara a tsakaninku, amma ba adalci ba ne a tafi da guda ɗaya a bar sauran. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina fama da rashin lafiya, ina baran addu'a, a sa ni a addu'a da fatan Allah ya bani lafiya. To Allah ya baka lafiya da dukkan wanda marasa lafiya gida ko asibiti, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya, kuma Allah ya sa kafara ne. Sai tambaya na biyu ce, malam, ina daga malam ya yana daga cikin sunna idan mace tana da ciki a ɓoye kar a bayyana, amma na yi kuskure na faɗa wa wasu mutane. Amma in na yi kuskure na faɗa ma wasu mutane, na yi laifi? Sannan kuma akwai wani addu'a ne da zan dinga yi lokacin da matana ta ɗauki ciki? To idan an ɓoye saboda maslaha, babu laifi ɗin, babu laifi. To amma shi ai ba a ɓoye shi ai, ko an ɓoye sai ya fito ko yawwa. Amma tambayan ka na mafi mahimmanci shine na ƙarshe, addu'a. Domin shi ɗafa tun kafin ya zo ake mushi addu'a. Haka annabawa suke yi, tun kafin ma a samu cikin ake yi mai addu'a, tun kafin a san zai zo ake mai tanaji. Na farko a tanadan mai uwa ta gari, kaga yana daga ciki. Bayan ta zo kuma sai a ta addu'a, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Kaga ni tun kafin a samu ake mai addu'a shi da. To daga nan in Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'anka tun a wannan lokacin, sai Allah madaukakin sarki ya tsare maka tarbiyyan 'ya'yanka, sai ya kare su daga dukkan wani sharri. To lokacin ya kamata kai ta yawaita addu'a, ita ma kanta kai mata addu'a, Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya albarka akan abin da aka samu. Duka wannan kai ta addu'a. Wannan yana da kyau mutum ya ta addu'a har Allah maɗaukin sarki ya sauke ta lafiya. Haka in an haifi ya ɗan ma, shi ma addu'a ake mai ko yaushe. Babu wani lokaci da zaka ce zaka daina musu addu'a. Wannan kuma haka annabawan Allah Maɗaukakin sarki suke yi, wanda ayoyin Alƙur'ani sun nuna mana haka. Amma babu wani hadisi da ya bayyana ya nuna cewa in akwai ciki din a ɓoye. Sai dai in ana jin tsoron wani abu na ido ko makamantansu ko wani hassada, to babu laifi din in an ɓoye, sai a yi addu'a kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kare. Wannan shi ne. Ce assalamu alaikum. Mutum ne ya girma a gidan Kirista na tsawon lokaci, sai mai gidan ya mutu, ya halatta a taimaka da motoci wurin raka gawarsa zuwa inda za a binne saboda an yi zama na mutunci lokacin da ake tare da shi? A wannan bai halatta ba. Abin da ya halatta shine zaka nuna musu ainihin tausayi, zaka tausaya musu su wanda aka yi marasuwa din. Babu laifi dan wanda yake ba musulmi ba ya rasu an je an musu gaisuwa, wannan babu laifi, babu laifi. Amma karaka har inda za a binne gawan, wannan haramun ne, wannan haramun ne. Amma babu laifi in suka je suka dawo, ko kai ka zauna a gidan har a je a dawo din, gaya musu wannan addinin ka ga inda ya ce ka tsaya. Babu laifi dan ka zauna tare da su ka nuna musu tausayi, ka ce Allah ya baku haƙuri, duka wannan babu laifi. Babu laifi. Amma ka halarci wurin, wannan haramun ne. Ko ka taimaka da motan, wannan bai cancanta ba. Wannan bai cancanta ba kwata-kwata. Wallahu ta'ala a'lam. In kai haka akwai laifi a kai. Amma dan ka zauna a gidan ka nuna musu tausayi ko ka taimake su da abinci da wani abu, wannan babu laifi, ba a hana ba. Amma ka ba da motanka a tafi kai gawa wurin da suke binne gawan nan, a'a, wannan ya saba ma shari'a. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum. Mutum ne yana da kaya na siyarwa. Akan kayan kuɗin yana rubuce, misali ya rubuta 10,000, sai ya ba wa agent ko dillali su sayar masa da kayan, amma ya ce musu shi 7,000 yake so akan kayan, amma ba za su biya 7,000 ba kamin su karɓi kayan, sai sun siyar da kayan kamin su kawo masa kuɗin. Kaga kenan za su karɓa 10,000 a wajen mai sayarwa, a wurin mai kayan, 7,000 kuma shine kuɗin shi in an saida, 3,000 kuma ribar su. Shin wannan 3,000 halal ne? Ai halal ne, ka ba kanka amsa. Ai ya ce, ya faɗa, ya ce gashi ya rubuta 10,000 amma 7,000 bakwai yake so, shikenan. Kuma ya baka ka saida, ya yadda ya amince, wannan ba haramun ba ne. Inda yake haramun shine ya baka a 7,000 ko kuma ya baka a 10,000, bai ce ka ƙara ba, bai ce maka ka ƙara ba. Kaga wannan ya ce 7,000 nake so, amma gashi 10,000 ya rubuta, to babu laifi in ka samu riban 3,000 ka kawo mishi 7,000. To inda haramun yake shine ya baka wannan kayan a 10,000, bai ce ka ƙara ba, sai ka ƙara. To abin da ka ƙara din ya kamata ka kawo mishi ne. Ya baka a 10,000 sai ka saida 11,000, to yanzu 11,000 za ka kawo mishi, ce to gashi na ƙara 1,000 a kai. A nan in ya ɗauka ya ce ya baka ko mu raba, to wannan ya zama halal. Amma a wannan babu laifi, tunda ya gaya maka ya ce 7,000 nake so, tunda 7,000 yake so ka saida 10,000, wannan babu laifi dan ka ɗauki riban 3,000, tunda dama ya gaya maka. Da a ce bai gaya maka ba, to dole za ka saida kuma ka kawo mishi kuɗin cikakke, sai ka gaya mishi to ga yanda na saida, ga kuma abin da na ɗora a kai. Amma idan ya baka ya ce 7,000 yake so, to shikenan, ai an gama magana kuma. An gama magana. Dan ka ƙara 3,000 da yake kai, dama kuɗin yana nan rubuce 10,000, to babu laifi za ka ɗauki riban ka 3,000, wannan ya zama halal, ba haramun ba ne. Inda haramun yake shine in bai gaya maka sharaɗi ba, in babu sharaɗi a kai, to dole za ka kawo mishi 10,000. Wallahu ta'ala a'lam. Ce assalamu alaikum. Ce malam, da Allah a saka yaranmu a addu'a. Ba su damu da sallah ba sai buga bol, ga kuma ɗan sace-sace. Sannan ni ma malam ina baran addu'a, duk abin da na yi na sayarwa baya sayuwa. To sai a ta addu'a. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya shiryar da su, Allah maɗaukin sarki ya sa su gane, su gane cewa lallai sallah tana da mahimmanci a rayuwar musulmi, ita ce gaba. Sannan kai ma ɗin ka dinga musu addu'a. Mahaifi addu'an shi na tasiri sosai ga 'ya'ya. Sannan kuma a dinga janyo hankalinsu, musamman in suna nan, in zaka taho masallaci sai ka taho da su. Sai a taho da su duk lokacin da zaka je sallah, sai ka taho da su. Wannan yana da muhimmanci sosai. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya maka albarka kuma a cikin kasuwanci. Sannan mutum ya dinga addu'a. Ana neman albarkan Allah Maɗaukakin sarki, ana addu'a sosai. To sai tambaya ta ƙarshe da za mu karanta, sauran Allah sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wasu sun ce sunna mustahabbi ne in ba mu karanta sura ba fatiha ba. Okay, in ba mu karanta sura bayan fatiha ba ko yayi ne? Babu laifi idan mutum ya takaito a fatiha fatiha. Babu laifi. Mu a mazhaban mu na malikiya ne, su ne suke gani in baka karanta sura ba to sai kayi qabaliya. Amma akwai hadisai wanda Imamu Muslim ya rawaito wanda al-iktisaru alal fatiha, dan mutum ya takaito akan karanta fatiha fatiha, sallar shi tana nan, ba abin da ya samu sallar shi. Insha Allah, wallahu ta'ala alam. Abin da ka ji din haka ne. Wanda ya rubuto takaddan haka ne, mustahabbi ne, babu wani laifi insha Allah. Amma a mazhaban mu na malikiya, musamman wanda ya karanta ahlari, zaka ji duk wanda ya bar karatun sura din sunna ne, tsayuwa dan karatun sura din sunna ne.
Don haka in ka bar shi za ka yi ƙabaliya. To amma abin da ya fi a cikin hadisai suka nuna ko da ka bari, in ka takaito akan Fatiha, babu laifi akan haka. Wannan gaskiya ne, kaje hadisai ingantattu sun nuna haka insha Allah. Wallahu ta'ala alam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد انك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك اللهم من كل ذنب وخطيئة ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.